أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل من سار على دربه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Zaidu ibn Sulaiman ibn Umar ibn Ali ibn Muhammad. Na tsaya ne domin amsa wasu tambayoyi da aka yi mun, kuma da izinin Allah zan amsa su gwargwadon iya ɗan abin da na sani da kuma binciken da na yi a cikin littattafai. An mun tambaya akan annuzulul Qur'an, nuzulul Qur'an awwal والثاني, saukar Alƙur'ani sauka ta ɗaya da kuma sauka ta biyu. Sannan an yi mun tambaya akan hikimomi na saukar da Alƙur'ani a dunƙule ko kuma a warware. Na duba littattafai kamar su Mubahith Ulumil Qur'an da kuma Tafsira fi Ulumil Qur'an da kuma Al-Ittiqan fi Ulumil Qur'an. Waɗannan littattafai gaba ɗaya sun ɗan yi bayanai akan irin yadda hikimomi suke da kuma yadda Alƙur'ani ya sauka. Kuma ga su a taƙaice, insha Allahu zan ɗan yi bayani. Nuzulul Qur'an al-Karim nuzulani. Shi dai Alƙur'ani saukar da shi, an saukar da shi ne hawa biyu. Al'ula, saukarwa ta farko, nuzuluhu min lauhil mahfuz ila sama'i duniya. Shine saukar da Alƙur'ani daga lauhil mahfuz, allon Allah, zuwa sama ta ɗaya, shine Baitul Izza. Abdullahi dan Abbas ya ce, Annabi ya ce, shi Baitul Izza a saman duniya yake. Wa makanuhu mawqi'in nujum. Shine gurin da yake a sama. Shi Baitul Izza ɗin a saman duniya yake ta ɗaya, daidai gurin da taurari suke, a nan shi yake shi ma. Guri ne wanda Allah ya ajiye Alƙur'ani a gurin bayan an ɗauko shi sauka ta ɗaya kenan daga Lauhil Mahfuz zuwa sama'id duniya. Sai kuma sauka ta biyu, nuzuluhu minas sama'id duniya munajjaman ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Saukowarsa daga sama ta ɗaya, Baitul Izza kenan, zuwa ƙirjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah ya saukar da shi ne yanki yanki, ba gaba ɗaya ba. Sauka ta farko min lauhil mahfuz jumlatan wahida ne, haka Allah ya ɗauko shi aka kawo shi kuma wannan duniyar ɗin. To shi wannan sauka ta biyu ɗin, Allah ya ɗauko shi ne yanki yanki, ɓari ɓari. Ma'ana wahayi aka dinga yi ga mala'ika Jibril ya zo kuma ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗannan sauka da Alƙur'ani ya yi, sauka ta farko min lauhil mahfuz ila sama'id duniya da kuma min sama'id duniya ila qalbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dukkansu Alƙur'ani ya tabbatar da cewa a watan Ramadan aka yi wannan, kuma a cikin daren Lailatul Qadri. Allah ya ba da misali a cikin Suratul Qadr cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya ce haƙiƙa mu muka saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Malamai sun yi kai kawo wajen wacce saukarwa Allah ya yi wa Alƙur'ani a Lailatul Qadr ɗin. Wata ayar a cikin Suratul Baqara Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, aya ta 185. Allah ya ce haƙiƙa a cikin watan Ramadan Allah ya saukar da Alƙur'ani domin ya zama shari'a ga mutane da kuma bayyana musu gaskiya. A cikin Suratul Dukhan tun daga aya ta 1 zuwa ta 3 Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Haƙiƙa mu muka saukar da Alƙur'anin nan a cikin wani dare mai albarka. To duka waɗannan suna nuna cewa Alƙur'ani ya sauka ne a wato ainihin a Ramadan a kuma daren Lailatul Qadri. Ƙaulin Abdullahi ɗan Abbas ya ce Allah ya saukar da Alƙur'ani Saukar farko a daren Lailatul Qadri min Lauhil Mahfuz ila sama'i dunya jumlatan wahida. Daga sama ta ɗaya, daga Lauhil Mahfuz, allan Allah, zuwa saman duniya ta ɗaya, shine Baitul Izza. A dunkule Allah ya saukar da Alƙur'ani ɗin. Ba rarraba shi aka dinga kawowa ba, saukar farko kenan. Sauka ta biyu kuma Allah ya sauke shi ne daga sama'id duniya zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma wannan Allah ya sauke shi ne ta hanyar mala'ika Jibril yana kawowa kaɗan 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 har tsawon shekaru 23. Wato kwatankwacin zaman da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi a garin Makka bayan zamansa annabi shekara 13, sannan ya bar garin Makka ya yi hijira, bayan hijira kuma ya yi shekara 10. Idan ka haɗa 13 ga 10, 23 zai bayar. To wani su ne mudda, tsawon lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani sauka ta biyu. Kuma wannan shine ƙauli rajihi mafi rinjaye da jamhurul ulama suka tafi a kai, cewa Alƙur'ani sauka biyu yayi, min Lauhil Mahfuz ila sama'i dunya, min sama'i dunya ila qalbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi wasitati Jibrilu alaihi salatu wasalam, ta hanyar mala'ika Jibrilu duka Allah yayi wannan.